A ɓangaren tsaro da soji, Belarus memba ce ta CSTO, wato Collective Security Treaty Organization, wato wata ƙungiyar tsaro ce ƙarƙashin jagorancin Rasha. Rasha kuma tana da sansanonin soji a Belarus, ciki har da radar station da kuma wato tsarin missiles system. A lokacin yaƙin Ukraine, Belarus dai ta ba da damar Rasha ta yi amfani da filayen ta da kuma ɓangaren sararin samaniyar ta domin ƙaddamar da farmake-farmake a Ukraine. Ɓangaren tattalin arziki kuma, Belarus tana dogaro ne sosai da Rasha wajen man fetur, gas da kuma tallafin tattalin arziki. Rasha ita ce babbar abokiyar hulɗar Belarus wato wajen fitar da kaya export da kuma shigo da kayan wato import. Belarus tana samun ragin farashin makamashi daga Rasha, wanda hakan ke taimaka mata wajen tallafawa masana'antunta. A ɓangaren diflomasiyya, Belarus yawanci tana goyon bayan Rasha a Majalisar Ɗinkin Duniya da kuma sauran hukumomin ƙasa da ƙasa. Sakamakon kusancin Rashan da Belarus ya sha fuskantar takunkumai ta EU da kuma Amurka. Tun bayan rushewar tarayyar Soviet wato USSR, Belarus ta kasance cikin ƙasar da ba ta wata-wata wajen nuna goyon bayanta ga Rasha. Hakan ya sa ta ci gaba da dogaro da Moscow a fannoni daban-daban. Belarus dai da Rasha ƙawaye ne ƙwarai da gaske, musamman kusancinsu ya wuce na ma ƙasashe biyu, ya zama ma kaman wato ƙasa guda ɗaya ne. Hakan yana kama da kusanci na tsari guda. Belarus ta dogara ne da Rasha wajen tsaro, tattalin arziki, yayin da Rashan take amfana da Belarus a matsayin ƙawa ta ɓangaren siyasa da soji a yankin. To kuma kowa da kowa ya sani ɓangaren Amurka da tarayyar Turai za su yi hamayya da wannan inda har ya kasance wannan bayani da ake yi na gwamnan Katsina ya je Belarus domin wato ƙawanci ta ɓangaren tsaro. Hakan Amurka da tarayyar Turai za su ga wannan gagarumin ƙalubale ne da za a kishiyance su a wannan yanki. A halin da ake ciki dai, wannan raɗe-raɗi da wannan jawabai da bayanai da suke fita da kafafen yaɗa labarai har yanzu ba a ji daga bakin gwamnatin Katsinan ba, kuma ba a gani daga wasu gidajen jaridu na Najeriya ba, sai dai ana ganin su daga wasu kafafe ne wanda wasu suka yi ikirarin masu tushe ne. To amma har yanzu dai ba a ji daga bakin gwamnan Katsinan ba, ba a ji kuma wato daga bakin wato gwamnatin Najeriya ba, yayin da kuma ga hotuna nan da dama suna ta kewaye kafafen yaɗa labarai da kuma kafafen sada zumunta na wasu ɓangarori a halin da ake ciki yanzu. Shin yan uwa, idan wannan haɗi ya tabbata yayin da Amurka take ƙoƙarin barazana da kuma wato ƙoƙarin shigowa Najeriya a halin da ake ciki domin ikirari da suke yi na rashin tsaro, wanda kuma suke ikirari ana kashe Kiristoci, to shin wannan wace natija za ta bayar wa Najeriya yayin da Umar Dikko Radda ake?